Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, yau ma insha Allahu za mu kawo muku amfanin waɗannan abubuwan a taƙaice da kuma yadda za a iya haɗa su don samun dogon zango da kuma magance matsalar kawowa da wuri a lokacin jima'i. Ai mana afuwa, wasu lokutan jawabanmu a wannan ɓangaren wajibi ne, dole ne, ba wai rashin kunya ba ne. Amfanin kayan haɗi a jikin ɗan adam. Na ɗaya, namijin goro bitter kola yana amfani sosai a jikin ɗan adam kamar magance matsalar ƙwayar cutar bacteria, matsalar ido, glaucoma, ana kuma amfani da shi bayan cin guba, antipoison. Ana kuma amfani da shi wajen kashe cututtukan da za mu iya ɗauka a lokacin saduwa, STD, haɓaka yanayin kuzarin namiji yayin saduwa da iyali, wato men impotence. Na biyu, honey, zuma, na da amfani wajen kashe ƙwayoyin cututtuka kamar fungal da kuma bacteria. Misali, candida, sannan tana haɓaka maniyyin namiji saboda sinadarin zinc da ta ƙunsa. Tana taimakawa wajen warkewar ciwo da shauransu. Na uku, lemon tsami. Lemon tsami ya ƙunshi sinadarin vitamin C sosai da kuma soluble fiber. Yana da kuma amfani wajen magance lalurar kansa, ciwon zuciya, rage ƙiba da kuma taimakawa wajen magance matsaloli na sarrafa abinci a jikin ɗan adam. Na huɗu, Nescafe, wato Nescafe yana haɓaka dukkanin lafiya, sannan kuma yana ƙunshe da sinadarin polyphenols, kuma yana taimakawa wajen wato haɓaka cell ɗin jikin ɗan adam wajen aiki yadda ya kamata da kuma yaƙar cututtuka a jiki. Yadda haɗin yake shi ne, na ɗaya za a samu namijin goro aƙalla guda ɗaya zuwa guda biyu, amma ya danganta da yadda ake son haɗin da yawa ko kaɗan. Na biyu, lemon tsami guda ɗaya, shi ma za a iya amfani da rabi ma. Na uku, sai a tanaji zuma aƙalla wacce za ta kai cokali 2 ko sama da haka. Na huɗu, sai Nescafe, shi ma a samu wanda zai kai adadin cokali 1 ko 2, amma ƙaramin cokali. A ɗauki namijin goron, wato a goga shi, wato a goga shi sosai da ɓawon, domin ɓawon suna da amfani ga lafiya su ma. Bayan an goga shi, sai a zuba a roba, a kawo ruwa rabin kofi a zuba, a juya shi sosai. Sannan a ɗauki lemon tsami a yanka a matse rabi a ciki, sai a ci gaba da juyawa sosai. A kawo zuma cokali guda 2 a zuba a cikin haɗin, a juya sosai, sannan a zuba Nescafe cokali 1, a sha safe da yamma. To jama'a masu sauraro, kamar yadda kuka ji jawabi tun daga farko, za mu kuma taƙaita muku bayanan a dunƙule. Wannan dai magani ne ga waɗanda suke fama da matsala musamman na saurin inzali da rashin daɗewa wajen gamsar da iyali. Suna iya amfani da wannan haɗin domin samun gamsuwa da kuma fa'idar da ke tattare da wannan haɗin cikin ikon Allah. Kar a manta, kamar yadda muka faɗi, za a samu namijin goro guda ɗaya ko biyu. Za a gurza namijin goron, wato a goga shi a jikin abin gogawa, abin nufi ya zama gari. Sai a zuba shi a kofi, a zuba ruwa rabin kofi. Daga bisani sai a ɗauko wato lemon tsami a yanka shi gida biyu ko kuma guda ɗaya, sai a matse ruwan a ciki, a ci gaba da juyawa ya haɗe da namijin goron da ruwan. Kazalika idan aka yi haka, sai kuma a ɗauko Nescafe, shi ma kamar cokali na shan shayi ɗan ƙarami guda ɗaya ko kuma guda biyu, shi ma a zuba. Idan aka zuba, a ci gaba da dai cakuɗawa ya ci gaba da haɗe jikinsa. Daga bisani abin da za a yi idan aka yi wannan haɗi, Sai kuma a ɗauko zuma, shi kansa a ɗebi cokali, manyan cokali guda biyu na zuma, sai a zuba cikin wannan ruwa, a ci gaba da kaɗawa, a ci gaba da kaɗawa. Wannan yana nuni idan ya haɗu ya kama jikinsa, to insha Allahu za a sha rabin kofin nan, wato da safe wannan haɗin safe ne, da yamma a ƙara maimaita wannan haɗi, gobe ma a yi, jibi a yi. Insha Allahu lallai kam za ka yi mana addu'a, za kuma ka gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ka saurari wannan bidiyo kuma ka yi amfani da abin da ka ji. Domin dai matsalar da ta jiɓanci saurin kawowa da kuma rashin daɗewa ana gamsar da iyali wajen raya sunna, insha Allahu zai zama tarihi. Kar ku manta, kuna sauraron wannan bayani ne daga cibiyar nan ta Attakawa Research and Herbal Medicine Center, haɗin gwiwa da Taskar Al'umma YouTube channel. Haza